Fara yin rauni. Saboda me? Saboda goyon bayan da suke samu daga Amurka ya fara yin ƙasa. Saboda yau duk duniya idan ka taɓa kamfanin Isra'ila, ka hana Amerika kwanciyar hankali. Yanzu gabaki ɗaya attention, gabaki ɗaya hankalin Amurka da ƙawayen da suke goyon bayan Amurka ɗin kan irin goyon bayan da take ba ƙasar Bani Isra'ila. An gama magana akan Ukraine, ta fita.
To misali, lokacin da ake sharafin yaƙin Ukraine, misali, mun ga yadda ƙasashe suka yi ca akan Rasha na cewar ta yi ta'addanci, ta aikata hare-haren ta'addanci, wani ba tare da ɓata lokaci ba aka kai ta kotun ƙararrakin yaƙi na duniya, wato ICC. Kuma a lokacin ba a kai wani lokaci mai tsawo ba, nan da nan kotun ICC ta ba da sanarwa da shi cewar yaƙin da Putin yake yi yaƙi ne wanda ya saba ka'ida, sannan kuma ya ci zarafi, sannan kuma ya keta hakkoki na ɗan adam.
ta ba da
A don haka a kamo mata Putin, wanda ake ganin cewar a wannan lokacin ma dalili kenan da yasa Putin din bai halarci wani taro da aka yi a ƙasar Afirka ta Kudu ba.
A shi Putin wannan rashin halartar taro ba tsoro ba ne. Ko shi Cyril Ramaphosa na South Africa, ai taimakon shi aka. Saboda misali yanzu a ce Putin ya zo South Africa, an kama wani abu na tashin hankali, duniya ta fada cikin wani ne, a ina aka aikata abu? Ramaphosa na South Africa shi kansa ba zai so a ce Putin ya zo South Africa. Rashin zuwan Putin South Africa taimakon saving din face da Ramaphosa ake. Kuma idan aka tsaya aka duba, in an ce ICC, International Criminal Court na da take hukunta laifukan yaki, duk waɗansu dictators masu mulkin kama karya waɗanda aka taimake su suka zalunci mutanensu, wani irin hukunci aka yi tunani na wajen gurfanar da wadda ta ba da goyon baya aka yi haka? Yanzu in kika duba lokacin da Reagan ya ba da umarni aka kai wa Grenada hari, ai ya fito ya faɗa, yake cewa, wani ɗan jarida yake tambayar shi daga Washington Post, ya ce, "Mr. President, wannan abin da ka ba da umarni aka yi aka mamaye sovereign nation, ƙasa mai 'yanci, ba za ka ce a kalle ka da ka aikata abubuwan da suka karya ka'idojin duniya da 'yancin ɗan adam na zalunci?" Mai Ronald Reagan ya faɗa a lokacin da ya ba da umarni aka kai Grenada a nan Latin America hari? Abin da Reagan ya faɗa, ya ce, "Mu in muka aikata abu ba za mu taɓa zama mai laifi ba domin isa muka." Haka ake yi diploma, haka dokar duniya ta ce. Mu in muka aikata laifi, bari in sake maimaita, daidai muka yi, kuma ba za a ce mun aikata laifi ba. Abinda muke so shi za mu yi a duniya.
Yanzu misali, a halin da ake ciki yanzu ana ta kiraye-kiraye cewar ya kamata ita ICC din ta magantu game da rikita-rikitar da ake yi yanzu haka A Isra'ila, a Palestine.
a Isra'ila.
Kuma har yanzu an ga Bata magantun ba.
ji ta an ji bata magantun ba. A to kin ga wannan
Ko da dai an gabatar mata da korafe-korafe kan cewar Hamas sun aikata laifuffuka na ta'addanci, sun kuma ci zarafin Isra'ila.
Wa ya gabatar mata?
Isra'ila.
To ai kin ga, to ai magana, to inda zaki gane cewa ƙwarye tsabagen tsananin rashin son gaskiya da son zuciya irin na su Yahudawan kenan. Su suka gabatar abubuwan da aka yi a baya can, su wanda suka shekara 75 suna cin zaluncin waɗannan bayan Allah, duk ICC ba a tsaya an kai wannan cases din ba an kalle ta. Da su 'yan Palestine din ne suka kai ƙara International Criminal Court ɗin, ba za a ce abin da Isra'ila ta aikata a kansu ba ba daidai ba ne ba.
To ai an ce su Isra'il, Palestina, to kusan laifinsu ne tunda ba su gabatar da ƙara a hukumance ba a cikin a ita ICC
In ka gabatar da ƙara, to ai sanin kare ne, sanin asali ne ya sa kare ci alli. Dalili kuwa, ka riga ka san cewa su wane ne waɗanda suke juya machine ɗin, legal machine ɗin ita wannan kotun ta ICC ɗin.
Fulogan ICC masu ba
ICC ɗin masu ba da wuta. Saboda ko da ka kai ƙara, saboda ka san wanda ka kai wa ƙaran shi ma yariman wani yake biya na shan kiɗa, to amfanin me zai maka? Amma yanzu saboda su ne shafafu da mai waɗanda suka fi kowa asali a duniya. Amma wannan abin da yake faruwa a Palestine wani mabuɗi ne da kuma tashi ka ƙara azama wanda ƙasashen Laraba waɗanda suke da arziki a yankin Gabas ta Tsakiya za su.
Saboda in kika tsaya kika duba yau, na faɗa, na sha faɗa, zan maimaita, da Amurka ba ta da wani interest, wata buƙata a yankin Gabas ta Tsakiya, ba ta da wani muradi da wata ƙasa mai ƙarfin arzikin mai a Gabas ta Tsakiya, ai batun maganar ma abin da yake faruwa a yanzu da ba zai faru ba. Da duk irin goyon bayan da ake ba ƙasar Bani Isra'ila ba zai yi irin ƙarfi, saboda dalili ko su ne suna ganin cewa idan babu wata ƙasa da za su yi amfani da ita a matsayin bango, sanin cewa akwai tsagerun shugabanni masu tsatsauran ra'ayi a yankin Gabas ta Tsakiya irin su Iran, in ba irin su Isra'ila, to su abin da suke kallo ashe kenan baya ba zani ne. Wata rana za a waye gari ikon da suke da shi a wannan yankin ya zo ƙarshe, tasirin da suke so su gwada ba zai iya gwaduwa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin magana. Ai da magana wai a tafi wai ICC a je a kai ƙara, 'yan Palestine sun san ɓata lokacin suke, amma su waɗannan saboda masu asali ne, wai yanzu su suke da bakin magana da kuma ido da suka shafa masa kwalli, wai za a tafi International Criminal Court a gabatar da wai abubuwan da Hamas ta yi. In an je International Criminal Court, su za su yadda a ɗauko dossiers ɗinsu ga baki ɗaya na abin da suka aikata tun daga shekara ta 1948 zuwa yanzu a baje a fefe? Ai ko ce aka yi a zo a gwada wanne ya fi nauyi, hukunci ya tabbata, Isra'ila ba za ta tsallake ba.
Misali, Antony Blinken, sakataren harkokin wajen Amurka, yana ta kai mari ya kai gauro a cikin makon da ya gabata zuwa jiya Lahadi tsakanin Isra'ila da kuma ƙasashen da suke daura da Falasɗinawa, wanda kuma suke da ruwa da tsaki akan wannan yaƙi da ake gabatarwa. Mun gan shi ya je Saudi Arabia, ya je Isra'ila, ya je Egypt, ya je Kuwait. Misali, a yanzu haka Sarki yayi Salman ya kira taro.
Muhammad Salman mai jiran gado?
Ba Muhammad Salman Ba, shi uba.
Shi uba? Eh, tsohon
Ya kira taro Na gaggawa na ƙasashen musulmai na duniya guda 57 domin a tattauna wannan matsala.
na gaggawa.
Tsakanin wancan ganin da aka yi na kai mari da kai gauro na Blinken da kuma wannan, ina ake ganin za a sami mafita ga halin ni'yasu da ɗaurin minti da aka yi wa Falastinawa a cikin wannan yaƙi?
A duk abin da za a yi, duk wani taro da za su kira, ƙasashen da Blinken ya je duk 'yan barandan Amurka ne. Duk wannan ƙasashen da kika lissafa na farko wanda Blinken ya kai ziyara, ai dan ya riga ya sani cewa Amerika na da bakin magana kuma tana da iko akan waɗannan ƙasashe.
Me yasa bai je Iran ba?
Me yasa bai je Iran ba? Abin da nake so in faɗa kenan. In kika duba ƙasashe nawa kika ce ya je Saudi Arabia, ya je Egypt, Kuwait, ya je ina ne?
Ya je Egypt, ya je Kuwait, Isra'ila.
Isra'ila. A duk baki ɗaya magana ce. Duk wani taro da za su yi, wato dije na ƙasashen musulmi, idan waɗansu daga cikin masu ƙarfin arziki a cikinsu da tasiri a diflomasiyyar Middle East, in dai ba su fito sun nuna da gaske suke a abun ba, in ya ƙare akwai abin da ake kira diplomatic rhetoric, akwai roman baka na baki wanda kawai za a zo a teburin a zauna a sha gahawa.
Teburin shan shayi.
Dama kuma masu abu da abunsu ka ga Balarabe gahawa.
Eh, gahawa.
To wannan abubuwa ne waɗanda yake in aka tsaya aka duba za a ga cewa a yi abin da gaske. Baki manta ba, akwai lokacin da muka karanto su kuduri na neman bakin zare tsakanin 'yan Falastinu da 'yan ƙasar Bani Isra'ila. Guda nawa kika karanta a lokacin?
12 Cip cip.
12 cip. Na ce akwai an yi lauje, akwai lauje a cikin naɗi. Na ce an yi lauje.
In tuya an manta da albasa.
Kuma na ce da ni ina cikin waɗanda suke za su ba da shawara ta mahangar diplomasiya, na ce akwai kuduri guda ɗaya wanda da an saka shi a cikin wannan kudurori guda 12 ya zama guda 13, kuma an zo wajen aiwatarwa, ba a rubuta akan takarda ba, a zo wajen implementation proper, wajen aiwatar da abin daki-daki, to da kila abin za a iya gano haske a ƙarshen tafiya. Kudirin da na faɗa nake cewa duk wani abu fa da za a zo a zauna domin a zauna a gano bakin zare ta yadda za a zauna lafiya tsakanin Larabawan Falasɗinu da kuma 'yan ƙasar Bani Isra'ila, in ba a yi abu guda ɗaya ba, duk wani zaman ƙasashe da za a yi za a daɗe ana Ihun ka banza ne.
Ihun ka banza ne?
Duk menene wannan ƙudurin? Ƙudurin da na faɗa shi, in dai Amurka ba za ta sauka daga kan tsarinta na yadda da ƙasar Bani Isra'ila mai gaskiya ce, mai asali ce, mai yin daidai ce, ba ta kuskure, duk wanda ta taka ya taku, mutukar wannan manufar ba a canja ta ba a yankin Gabas ta Tsakiya, duk zaman da za a yi Hawa za a yi tasha, amma ba za a ga sakamakon da ake nema ba. Jita yana da wahala ƙwarai da gaske.
Ta mita 93.1 a zango na FM Arewa Rediyo, masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye a cikin shirin mu tattauna, kuma muna tattauna batu na sato kasa katsi da ke wanzuwa yanzu haka a Majalisar Ɗinkin Duniya game da yaƙin da ake fafatawa tsakanin Isra'ila da kuma Hamas da ke Palestine. Za mu je sashen na talla, muna nan dawowa.
Duk sanda kai tunanin sauraron rediyo, babbar tashar kaɗar yayi mita 93.1 zangon FM Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
Saboda ingantaccen banki, lafiya da amincin banki, babu bancin banki da Key Mobile App. Tare da daidai fasali kamar samun aro a gaggauce, sayarwa da FX, sabon hanyoyin tura da karɓan kuɗi da QR kwai kare ba. Za ka iya tura kuɗi a gida da waje, biyan lissafi, siyan airtime da data, sarrafawa 100% da ingantaccen sabis, sabis na kai.
Downloading Key Mobile app daga Google ko Apple Store a yau.
Babu bancin banki da Key Mobile App.
Bankin Keystone, mu haɓaka tare.
An samu barkewar cutar mashako wato diphtheria a Nigeria. Cutar takan shafi hanci, makogoro har ma da fatar jiki. Ana iya kamuwa da cutar kai tsaye daga mai ɗauke da cutar idan alamun cutar sun bayyana. Kana jin tari, yoyon majina a hanci, jan idanuwa, zazzaɓi ko alamar mura a makogoronka, da alama ka kamu da cutar mashako ko diphtheria. Ku tabbatar 'ya'yanku sun samu allurar rigakafin wannan cutar sau uku da suka kai makonni 6, 10 da kuma 14 da haihuwa. Akwai rigakafin cutar ma yara 'yan shekaru 5 zuwa 14 da haihuwa. Ku kasance masu wanke hannayenku akai-akai da sabulu da ruwa mai tsafta. Gano cutar kan lokaci kiyayewa ne. Idan kai ko na kusa da ku sun nuna alamun cutar, a yi maza a kai su cibiyar lafiya mafi kusa.
Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta tarayya NCDC, hukumar kula da lafiya matakin farko da kuma ƙungiyar agajin gaggawa ta Red Cross.
Barkanmu da wannan lokaci, ga wani kyakkyawan labari gare ku al'umma. Jirgin Air Peace zai fara tashi kai tsaye zuwa birnin Jidda na ƙasar Saudiya tun daga ranar 31 ga watan Oktobar wannan shekarar. Jirgi ne da zai fara ɗaukan al'umma zuwa ƙasar Saudiya babu ƙaƙƙautawa akan naira 699,000 tare da dawowa. Farashi ne da ba za ka taɓa samu a ko'ina ba. Yanzu dama ta buɗe domin tafiya Jidda a jirgin Air Peace daga Lagos ko kuma daga birnin Kano a jirgin Boeing 777. Kawai ka ziyarce mu a flyairpeace.com domin neman naka tikitin. Jirgin Air Peace, kwanciyar hankali da nutsuwa a koda yaushe.
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka. Labarai da ɗumi su, labaran wasanni daga sassa daban-daban na duniya, tare da tattaunawa kan muhimman batutuwa tun daga mataki na ƙananan hukumomi, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Kasance da mita 93.1 zangon FM Arewa Radio.
To madalla, mita 93.1 a zango na FM Arewa Rediyo, masu sauraro. Mun dawo, amma nan gaba kaɗan, 'yan mintuna kaɗan, za mu tafi hutun Sallah.
sallah.
Daga baya kuma mu dawo insha Allah mu dora a cikin tattaunawa da muka yi. Amma a gurguje kafin mu tafi hutun sallah, bashi da dama mutane suna murna cewar ƙungiyar ƙasashe musulmai za su taru Ko ba komai, ko ba komai a tattauna yadda za a yi a samar da kayan agaji ga Falasɗinawa da suke cikin halin tsaka mai wuya a yanzu.
su kawo ɗauki. Yanzu a
Yanzu ba ta zancen ma Farmakin da ake musu ake ba ta zancen kai musu ɗauki, babu ruwa, babu wuta, babu magani, bare a zancen abinci.
To ai kin ga a cikin ƙasashen da aka lissafa shi Blinken ya ce, wace ƙasa ce take da strategic position, matsayi na kai tsaye?
Masar.
Ta yi haka?
Ba ta yi ba.
Shi yasa nake ce miki duk gabaki ɗayan su waɗannan ƙasashen ki ƙyale su. Shi gwamnatin Abdul Fattah al-Sisi yana da irin interest ɗinsa a cikin gida. Ƙoƙarin yadda yake yana amfani da iron fist, takalmin ƙarfe, yana take 'yan adawa. Dama yake so ya samu ya ƙarfafa kujerarsa ta mulki. Yana ganin in ya juya baya shi ma akwai hanyar da za a ba a kawo masa cikas.
Ta Allah kyauta. An ce dai dama naka shi ke ba da kai. Mita 93.1 a zango na FM, masu sauraro, za mu je hutun sallah. Idan mun dan Allah da za mu dora, har ma mu kalli ziyarar da Putin ya kai kafa kafa zuwa ƙasar Sin wurin Xi Jinping.
Shiri na madubin rayuwa ya zo da batu babba. Tazarar iyali zai yi bayani kansa, ku saurara.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Madubin Rayuwa. Shirin da yake haska muku fitila ya kuma zama madubin dubawarku da za ku haska kanku da kanku da kuma wayar muku da kai akan mahimmancin ba da tazara tsakanin haihuwa domin a sami ingantaccen iyali, musamman ma lafiyar uwa da ta 'ya'yanta. Shiri ne da ma'aikatar lafiya ta jihar Kano take ɗaukar nauyin kawo muku da tallafi daga cibiyar ƙwararru ta ci gaban ƙasa da ƙasa ta Afirka, wato IDEF Pro African Institute, tare da haɗin gwiwar.